Su wanda suke ba da suna ba da misalin cewa a kudu ya ba mutane 50,000 50,000, ba kunce ba ma a kudu ba ma, duk damuwarsu a Lagos ne. Na farko, a nan ma arewa muna yi. So amma a zo a ce yanzu ana abu kama abin Ramadan, a ce ana ciyar da mutane 10,000, 3,000, dubu kaza, abincin shan ruwa, wai kuma mutane zo su suna so su juya su ce wai ana yin kaza amma a can ba a yin kaza. Na farko, shi zaɓaɓɓe ne? Na biyu, baban shi ne, shi baban shi ne? Ko kuma akwai kuɗin wani ne a wajen shi? Ko me ake rabawa, in dai yana rabawa mutane suna karɓa a wani waje, mu insha Allah za mu yi magana a kawo mana. Kuma ai muna da buƙata ba mu buƙata ba. Abincin nan an kawo ba aljanu ne suke cinyewa ba. So abin da mutane kamata su gane kenan, lokacin siyasa ya za mu fito za mu yi siyasa wannan, amma yanzu Ramadan muke, ba APC ba, ba PDP ba, babu ruwanmu da wayannan. Haka ake, ana kai, ana kai, ana gaida masallatai, a je a gaida malamai. Yau suna maganar siyasa ne, Peter Obi da yake zuwa shi ma yana zama da almajirai, shi kuma yana cin abincin ba, shi yasa ba su magana akan shi.
Baba Tinubu, Seyi Tinubu, Seyi Tinubu. A halin ƙwarai da kishi ya gaji Tinubu. Garkuwar matasa, Seyi ya fi wasa, bare ya ci gasa, yanzu ya ci wasa, godiya muke sa, mai dubun matasa, ko ina aka dosa, yanzu ba irinsa, ya biyo tsatsansa, gashi ya yi rinsa, da farin shirinsa. Sheyi, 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 Sheyi. Sheyi jinjina muke.
Abdulaziz Kaka, barka da shigowa wannan tattaunawa.
Barka dai wani Bashir, na gajiya.
Alhamdulillah. A madadin masu sauraro, wai menene makasudin wannan ziyarce-ziyarce da Seyi Tinubu ke yi a arewacin Najeriya?
Okay, actually wannan ziyarce-ziyarce ɗin ana yi ne ƙasar Ramadan dama, spirit na Ramadan akwai unity da haɗin kai kenan ko?
Eh.
Da kuma charity yana cikin, wato sadaka kenan, yana cikin manya-manyan pillars na Ramadan. Wanda to muna zagaya garuruwa a zo na a yi kamar rabon abinci na sadaka kenan ma mutane. Duk garin da muka je ana zuwa da abinci 3,000 ko wannan garin, wato wanda mu kenan dafaffen abinci. Kuma akwai kuma boxes kuma na kayan abinci wanda shi wannan rawa ne, su shinkafa da su taliya da wannan wanda daban shi ma akwai, ana yi na mutane shi ma family 3,000 kenan, that's 3,000 families kenan a kowane gari. So kuma daga nan kuma ana zuwa ana ɗan samun interaction da matasa, wato young stakeholders masu ruwa da tsaki a duk garuruwan nan, wanda 'yan jam'iyyar PDP, APC, NNPP da ko'ina, da kuma su mutanen disability, mutanen student, da duk dai wani ne ƙungiya da ka sani na matasa. An ce ana gayyatar su, su ana zuwa ana zama ana shan ruwa, ana maganan kuma unity din, maganan spirit na Ramadan, maganan kuma haɗin kai da za a yi kuma a yi makasa gaba ɗaya addu'a, da kuma shi yi wa shugabanni addu'a shi ma.
To kuna ganin waɗannan muradai da kuka sanya na sada zumunta da kuma yin sadaka da tattaunawa da jama'a, an cimma muradan naku a waɗannan ziyarce-ziyarce?
Eh, alhamdulillahi, ka san ba a taɓa asara don ka ciyar da mutum ko menene. Yanzu kamar shi mai gida shi daman ya saba yi, ya fi shekara kusan 7 yanzu yana yi a Kano, a Lagos rada, yana ba mutane abinci kowane rana, yana fitin mutane 2,000 kowane rana a kowane Ramadan. To kuma ka san kamar yadda Annabi ya ce mu ciyar a watan Ramadan, ko da rabin rabin dabino ne in ka ba mutum, mutum ya sha ruwa, kana da ladan wannan wanda ya sha ruwa. So yanzu haka da muke magana, a kowane rana yana feeding mutane kusan 10,000 da dafaffen abinci, wanda to kaga ba ka taɓa zama asara ba kamar yadda na yi magana wannan ne. To mun ci an ciwa buri, saboda duk da muka je ana rabawa din, mutane suna samu suna shan ruwa, kuma ana samun kamar a ce albarka da kuma bukatun suna samu.
To amma wasu na ganin kamar wai ya fifita yankin kudu akan arewacin Najeriya, har wasu ma na ganin cewa kun zo nan kuna gaban abinci, wai a kudu kuma yakan kaddamar da ayyuka ne ko wasu tallafi mai gwaɓi-gwaɓi.
Eh, wannan 'yan siyasa ne da suka ba su san da ba su yi alakari da yanzu ba lokacin siyasa ba ne, mun dai muna abin Ramadan ne. So amma din da ka dawo da kayan maganar zancen, ni kuma zan fito maka da wasu ababe da aka yi a arewa wanda har yanzu ba irin su a kudu ba, kuma wanda kuma akan ake ana kan yi har yanzu. For example, yanzu kaga a nan Shika, a nan Zaria, wanda shi bai taba tafiya maganin ba, amma akwai drug bank da ya haɗa kyauta, wanda ana kawo magani, ana magunguna irin wanda suke da tsada na su high blood pressure ko maganin su malaria da waye, duk irin wani abubuwan an kawo, an je an musu handing over. Za ku iya kiran CCMD ku tambaye shi. Tun last year ake yi, wanda mutanen da in sun zo ba su da ƙarfin, ba su da kuɗi da za su iya biya asibiti, ba su da kuɗin da za su iya siyan wannan abubuwan, ana ɗauka daga ciki ana ba su. Bankin ya ƙare, ana loading, ana ƙara yi, ana ƙara yi. Kaga ɗaya daga cikin abin lafiya. Just the last month ɗin nan an je an yi program a, I think, a Funtuwa a Katsina, da aka ji aka koyar ma yara mata especially, aka koya musu abubuwan kamar skills development da waye, aka raba musu laptop da iPads da waye da waye. Bayan nan bai ma daɗe nan ba, a nan Kaduna nan mun zo mun yi wani program da shi ma aka dinga ba mutane tallafi na wasu 50,000, wasu 100,000, wasu 10,000 10, wasu 20,000. Kafin nan a Kano ma kwanakin baya can akwai wani wanda program da shi ma aka yi, aka ba mutane kusan 1,000, su ma 50,000 50,000. Bayan nan akwai scholarships kala-kala da yake bayarwa. Bayan scholarship da yake bayarwa ma 'yan arewa, yana gine-ginen su rijiyoyi, su boreholes, wanda duk dai irin abubuwan taimaka, ban da ma mutanen da ake biya kuɗin surgery da wannan abubuwa. Ana cewa yanzu yaushe ne ma mun je lokacin abin ibtila'in Borno nan, yana cikin manya-manyan mutanen da suka haɗo kuɗaɗe daga wajen abokanan shi da abokanan aikin shi, kusa sama da miliyan 500 aka zo aka kai gudunmawa Borno, aka kai kayan abinci, wanda ni nan ina cikin wanda suka je. Muka je aka yi, kuma aka kawo likitoci wanda suka dinga kula da mutane, lafiyar mutane bayan wannan program, bayan wannan abu, wanda har gwamnan ma ya jinjina. Yanzu kaga ko a Adamawa da muka je, a Sokoto ma mun je asibiti, especially na Adamawa, mun je asibiti mun samu mutane a ward wanda suna da patients, kuma ya ɗau nauyi gaba ɗaya, ya bibbiya ma 'yan ward ɗin wannan nasu bill, hospital bill ɗinsu. Abin kaga mai daɗi, in kana wajen zaka ji mutane abin da baka taɓa tunani ba. Kai kana zaune a asibiti kawai bako ya zo, bako kuma ya zo ya ɗauke muku nauyi, ba na mutum ɗaya ba, ba na mutum biyu ba, ba na mutum 50 ba, mutane da yawa duk an musu clearing bill ɗinsu. Haka an yi, aka zo aka yi a Sokoto ma. To kuma haka ake yi, haka ake yi. In dai shi naturally Allah ya bashi wannan kamar son kyautatawa ɗin, in dai kana da damuwa to sai dai baka haɗu da shi ba. In dai kana da damuwa ko yaya ne, in ba zai iya da kanshi ba, zai iya kira ya sa a maka, saboda yana da abokanai, yana da abokanan aiki, yana da yan uwa. Ka san amfanin mutum, an ce network ɗin shi ne. To yana da network mai kyau da yake amfani da shi. Yanzu ai ko abin da shi kadai ai ba zai iya ba abin da yake yi nan. So abokanai ne da yan uwa da abokanan aiki da kuma wanda already an riga an taimakawa, su ne suke zuwa su yi haɗaka, wato sai ai kaman a tara kuɗi, sai a yi amfani da shi a yi wannan abin. To irin wannan abubuwan da yake sa mu da muke tare da shi muke ƙara san alaƙar da kanmu da shi, muke ƙara jingina da shi, kuma muke alfahari da shi. To duk irin wayannan abubuwan da kake magana duk daga arewa ake yi. Su wanda suke ba da suna ba da misalin cewa a kudu ya ba mutane 50,000 50,000, ba kun ce ba ma a kudu ba ma, duk damuwarsu a Lagos ne. Ya ba mutane 200 50,000 50,000 a kowane local government sun buga. To na farko a nan ma arewa muna yi, na biyu kuma Lagos garin shi ne, jihar shi ce. So ko me yi a Lagos ba wai bai kamata ya expecting za ce za a yi a wai dukka kowane gari ya je ba, saboda ai kowa da ƙarfi yanayin ƙarfin shi, ko ba haka ba? Sai yanzu amma a zo a ce programs da muka irga ma wanda aka yi a wajen Lagos ya fi yanzu wanda ake a cikin Lagos. Wasu programs sun kuma ba shi yake directly ba, mutane ne kamar da na faɗa maka, abokanai da sai su yi, sai su sa hoton shi ko su yi su sa su bashi wannan, saboda shi yanayin mutum ne mai son mutane kuma mai son taimako. So mutane da yawa suna kokoya daga wajen suna yi. So amma a zo a ce yanzu ana abu kamar abin Ramadan, a ce ana ciyar da mutane 10,000, 3,000, dubu kaza abincin shan ruwa, wai kuma mutane su ce suna so su juya su ce wai ana yin kaza amma a can ba a yin kaza. Na farko shi zaɓaɓɓe ne, na biyu baban shi baban shi ne, ko kuma akwai kuɗin wani ne a wajen shi? So irin wannan abun ba daɗi a ce mutum mu muna jikin shi, a ce yan arewa bayan da za a yi mu ga yanayin wani abu a ce daga kudu, ba kudu ba, a ce a wajen shi dama ya zamu da zamu iya zuwa mu kawo ma mutanen mu arewa, kuma wai mu zo mu ce Ba za mu yi ba saboda muna tunanin cewa ai za a ce kaza ko za a yi kaza. Ko me ake rabawa, in dai yana rabawa mutane suna karɓa a wani waje, mu insha Allah za mu yi magana a kawo mana. Kuma ai muna da mabukata, ba mu mabukata ba. Abincin nan an kawo ba aljanu ne suke cinyewa ba, mutane ne mabukata ne suke karɓa, kuma su karɓa su yi addu'a, su yi addu'a. Ka san me, a ce kai sanadin mutum 10,000 ko a ce mutum 2,000 ko mutum 3,000 sun sha ruwa. So abin da mutane kamata su gane kenan, lokacin siyasa ya za mu fito za mu yi siyasa wannan. Amma yanzu Ramadan muke, ba APC ba, ba PDP ba, babu ruwanmu da wayannan. Haka ake ana kai ana kai ana gaida masallatai, a je a gaida malamai, a kawo duk irin wannan abubuwan. So kuma amma mutane, ka san ba kowa yake sa abin alkhairi ba, yasa da ransu yake ɓaci, sai suke fara yin comparing. In baka mai haɗin rabin abinci a Ramadan da duk dai wani babban mai kuɗi da ka sani a arewa yana yi, shi ma ya daɗe kusan shekara da shekaru yana yi. So din ya zo yana abincin nan, ya je har da kanshi yana ci. Yau suna maganar siyasa ne, Peter Obi da yake zuwa shi ma yana zama da almajirai, shi kuma yana cin abincin ba, shi yasa ba su magana akan shi. So wani abin kawai sun ga impact ne yayi yawa, ko suna ganin cewa mutane suna jin daɗin abin da ake, sai su nema su 'yan siyasa su juya abin.
Amma kaka, wasu na ganin yadda ku haɗo matasa daga jam'iyyu daban-daban, wai kamar wannan yana alamta cewa wannan share fage ne yake yi wa shi mahaifinsa na soma yaƙin neman zaɓe tun yanzu a fakaice na shekarar 2027.
To ya kamar da gaya maka, yanzu ai it's too early for wannan magana, duk da kaga dai damuwan mu APC ne, a ce ko damuwan mu abin siyasa ne, ai kawai taron namu zai zama na APC ne zalla. Mu za mu tara yan APC kawai, yan jam'iyya, a yi abin mu a watsi, kuma za mu yi ba abin da zai faru. So amma kamar da gaya maka, wannan din ana maganar unity ne, ana maganar zaman tare, zaman lafiya da haɗin kai da kuma sa kasan gaba ɗaya. Ai shekara yanzu siyasa zuwa ƙarshen shekarar nan, anan za a fara siyasa. To za ga mun tashi tafiyar siyasa, za ku gane salon siyasan daban ne. Ko yan jarida ne daga gani, akwai yan jaridan kudiya da sun zo suna ganin program, suna gani. So duk wanda aka yi na siyasa sun san siyasa aka yi, wanda kuma aka yi na kamar irin yabin unity din, za a gane ko daga tsarin, ko daga hotuna, ko daga yanayin wato branding na waje din. So wannan ne kamar da ga adawa ne, za a ce siyasa ne, za a ce kaza, amma 2027 ai da yawa. 2027 sai mai rai. In muna da rai Allah ya kai mu lokacin za a yi, in ba mu da rai kuma wanda suke nan ne za su yi. So ba yanzu dai wannan magana da muke, kamar da aka kusan shekarar shi 6 yana, last year yana raba boxes, ba ana an tuturo this year ana raba boxes, kuma ana raba dafaffen abinci saboda samun lada, kuma saboda sharing abin nan da yake a wani waje. Ai abin alfahari ne yau a ce mana wani ya zo daga wani gari, ya zo kasa mu, ya so yana zuwa ƙasashen mu, yana shan ruwa da mutanen mu, yana a cikin a dubunnan su. In mutane manya manyan mu, ko su yaran, a ce yaran gwamnoni ko yaran tsohon president ko yaran manya-manyan masu kuɗi za su dinga irin wannan abin da ake yi, in mutum in za su dinga haɗa mana, a ce a Kano yanzu ana ba da shan ruwa wa mutane kusan 70,000 ko 80,000, ai kaga yin magana da ake na yunwa yunwa ai ba zai zo ba. So we need to do our best. Ga lada kuma kaga ga samun karɓa a wajen mutane. So naturally zuciya na son wanda kake mai wannan nashi, mai mishi alheri. So in mutum kaga yana jin daɗi, by default zai iya son kawai a cikin jin daɗi zai iya cewa Najeriya sai Tinubu ko wani abu, wannan ya ji daɗi ne ya karɓa abu. Amma babu wani siffa na siyasa a cikin, especially shi abin da ya sa ya dinga zaɓe, yake zaɓe, yake zagaye ɗin.
Amma kaka, an ga wasu daga cikin ma 'yan jam'iyyar ku suna kokawa cewa kamar da sake a wannan tafiyar taku. Me kuke yi wajen sake haɗa kan matasa, musamman na jam'iyyar taku?
Eh, ka san duk dan adam tara yake, bai cika goma ba. So muna yin abubuwa da yawa da yawa da yanzu, for example, ka gani ai ba zaɓaɓɓe ba ne. So akwai zaɓaɓɓu kuma wanda alhamdulillah na suna ɗan ƙoƙari, akwai kuma wanda gaskiya ba sa ƙoƙari a jam'iyyance, akwai wanda su suna aiki ne amma a jam'iyyance ba sa ƙoƙari. So kuma kullum muna ƙara kira, muna ƙara kira da lalle lalle fa sai an zo an zauna, an taru, an haɗu, an zo waje ɗaya. Matasan mu da yawa sun samu dama a wannan gwamnati, especially gwamnatin Baba Bola Ahmed Tinubu nan. So su yanzu ya rage gare su ne. Mu kullum muna musu kira lalle lalle su tabbatar cewa sun ƙara jawo sauran matasa a jikin su, sun ba matasa dama, kuma sun yi abin da ya dace, especially ma a jam'iyyance, saboda in gida bai koshi ba, bai kamata ya kai waje ba. Abin da nake nufi idan yanzu ana kuka a cikin gida cewa akwai matsala, so kaga bai kamata a ce yan waje suna jin irin wannan ba. Kamata ya zauna ne a gida a gyara, saboda duk abin da zai faru ya fara gida, ya fara koshi tukun a kai waje.
Ɗazu ka lissafo waɗansu abubuwa da shi sheye musamman a yankin arewacin Najeriya da watakila wasu ba su gani ba. A tun da irin wannan ta faru, Wani tsari za ku wajen mutane su fahimci me Sheyi ɗin yake yi, kuma me kuke sa rai nan gaba daga wajen Sheyin 'yan Arewa za su iya amfana?
Mai kasan duk mai bibiyan shafin Sheyi ko mai bibiyan shafi na ko duk irin wannan zai ga abubuwan da yake yi da yawa. Yanzu ko yanzu da muke magana nan, inda zaka bi zaka ga ana posting, yau ana abu a Jigawa, yau ana rabo a Bauchi, yau ana kaza, yau ana kaza, duk irin wannan abun ana posting su. Amma su yan adawa za su ɗauki dama adawa kenan, za su ɗauki abu ne ɗaya maybe su makale a kan shi, su yi ignoring duk other abubuwa masu kyau da ake yi. Maganar empowerment, youth empowerment, empowerment programs da yawa kata-kata za a dinga yi insha Allah. Ya faɗa ko jiya ma ya faɗa a Adamawa, za a yi, za a taimaka mutane, za a tallafa mutane, saboda mu matasa Najeriya namu ne. Mu mutum yanzu ba mu samu an samu a tsari mun shiga mun koya bayan za a bar mana mulki, kuma burin Asiwaju sun tashi tafiya bar mu matashi.
Ga waɗanda ba samu zuwa tarukan da kuka yi ba a jihohi daban-daban, wai wani babban saƙo ne shi Sheyi ya gabatar ga al'ummar Arewa?
Magana a zo a haɗu a haɗin kai, especially mu 'yan Arewa, kar a bar wani ko ɗan siyasa ko siyasa ya shiga tsakani na Najeriya dai ƙasar mu ne. Mun samu zaman lafiya, muna zaman lafiya shine zamu iya treating ƙasa, shine zamu iya ƙasar zai iya samu ya ci gaba. Mu treating juna da respect irrespective of party mu, wanda ya riga an gama zaɓe, an zaɓe ya wuce, ana mulki a za a yi mulki, lokacin siyasa kuma ya za a yi siyasa.
To muna godiya.
A gidan sauran mai gyaran Najeriya Tinubu. Baban su Sheyi muna yi, babban masoyi na yayi, karkara suna yi, gari suna yi, maganin barayi yayinsa suke yi. Tunan dodar a suwa ji dodar, yau gani muke kar masu gulma na kar, bara sun yi wawar an hana su tukar. Kama diddige laɓa-laɓa, kama diddige.